Aliko Dangote. Atakbir! I'm going to start with the second question, not the first one. Cewa aka yi, ku ji don Allah, ku ji fa da kyau. Saurayi ne yake neman yarinya shekara 6, bai yi tambaya ba, bai turo manya ba, ba sadaki ya biya ba, babu wani tanjalin magana a ƙasa, ke kuma kin zauna wawiya marasa number 6. Shekara 6, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, yana neman ki. Kuna jin zancen nan? Bari ba ku wannan labarin kafin dan labarin na sai muka banda abin da na taɓa treating case ɗin. Yarinya ne yadda ta tambaye ni this same question, this same question. Dan Allah malama, one, ƙanwata tana gabana, yana neman ta shekara 6 ko 7 ne ma wannan. Bai taɓa zuwa ba, ita kuma ta nace sai shi. Ni bai zo ya yi gaisuwa ba kaza kaza, sai na ce mata zan baki shawara. Ki nema gidan iyayensa, ki je ki samu iyayensa, ki gaya musu wannan abin da ɗan yake ciki, idan bai shirin aure ba, to a gaya masa a haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfe ya rabu da 'yar in ba aure zai yi ba, saboda ba kya son tashin hankali. Kuna jin zancen nan? Ashe ya ɗaura aure last week. Da aka zo gidan, kullum dama yana musu ƙarya, baban shi ya yi tafiya, sai ya dawo daga China, sai ya yi kaza, sai ya kaza, shi har ya ɗaura aure. Da aka je gidan sai aka samu baban da maman. Sai ta ce, ni ne wacce, yar wacce wanda wani yake nema. Yake nema kamar yaya? Wanan da ya riga ya yi aure, aka ɗauko hotuna, aka ɗauko, ai satin da ya wuce ya yi aure. Ta ce, cap ijan. Ya yi aure, eh, to, sai ta ba su labari, suka ce, wala ba mu taɓa jin labarin yana neman wata, dan Allah ku dubi da ya ɓata mata lokaci shekara 6, shekara 7. Ya toshe wasu zuwa, ya dasa mata soyayyen ƙarya, ta ɓata lokaci, don ba shi ne ya ɓata mata lokaci ba fa, kin ɓata lokacinki. Ke, na faɗa, na sake na faɗa, listen to me very well. From the first year, tukunna ma idan namiji yana da quality aure ya kamata ki sani. Ke ɗan makaranta yana fama ba shi da ko sisi, ba sana'a a shago, babu ba a ɗinki, babu. Saboda girman Allah, ya zo yana bin ki bibi ya ce zai aure ki. Bai gama shan gari ba, shekarunsa opportunity da yake da shi ba irin naki ba. Ke mace ne, kina buƙatar ki utilizing ɗin time ɗinki. Ya zo ya ce yana son ki yau, ya zo gobe ya zo, ɗan kuɗin da aka baki a gida ya cinye, ya bar ki da salati. To wannan ba shi ne ba. Idan yana son ki, kin tabbatar da yana da quality aure, ai ke ma kin sani musulma ce ta kirki, ba ki tsayawa a titi. Kin san zo ya zo yau, ya zo gobe, jibi ka turo iyayenka in dai kayan niyan aure, mu ba ma tsayawa a titi. A'a, ban shirya ba, ki bari mu fahimci juna. A'a, ni ba na wani fahimtar juna. Fahimtar juna, ka je kawai ka je ka nema izini. Ai izini na ce ka nema, ba cewa ne ka aure ni ba. A nema izini, in manya suka zo suka nema izini, an yi bincike akan sa, an san wane ne. Amma wallahi na baki shawara da ƙarfin gaske, ki sa a addu'a, ki sutura, ki rabu da shi. Ƙarshe zai lalata ki. Ƙarshe zai ɓata ki. Wayan namiji ya fi naki, wallahi zai ɓata ki. Kuma in ba dai ɓata kin yake yi ba, dan yanzu ba mu san meye ba ne. Mun karɓa question ne kawai, ba mu san menene ba. Za ki gani wani lokacin yana neman ta sun daɗe, sun riga sun ƙulla tsiya. Yau ya lalata ta a bango, gobe ya lalata ta a mota. Yana ta lalata da ita, ta kasa rabuwa da shi. Na ga wanda, na rantse muku da Allah, kuna magana Implanon ɗazu na dawo. Na ga wanda ya je ya biya sadaki, wallahi yara mata, I'm serious, mai da hankali. Sadaki ya biya. An zo za a ɗaura aure, saura ko wata ne ko sati nawa ne za a ɗaura aure, ya sa ta je ta sa Implanon, ya tafi ya je yi lalata da ita, ya kuma gudu. Ya bar sadaki, ya bar kayan auren, ya gudu. In ba lalacewa da shedan ba da zigi irin na shedan, mutumin da zai aure ki, ya ma za a iya fara tattaɓa ki tun da dama in ya biya sadaki, abin da za ku je kuna yake da taɓa taɓa har illa ma sha'a. Ha? Wani taɓa taɓa ne zai taɓa ki a titi? Dan menene? Dama ka zo nema na ka biya sadakin dan mu haɗa a titi ne? Ai ka bari mu haɗa a gadonmu, a ɗakinmu, da mutuncinmu da kimarmu. Muna yi, mala'iku na rubuta mana lada. Bai fi titi da lalacewa ba?
Ke baiwar Allah, rabu da shi, ki rabu da shi tun idan kina ganin ido, ki gaya masa ke aure kike so, ba zaman banza ba. You don't have time. Ya je can, Allah ya haɗa kowa da rabansa. In kai ne mijina, in ka shirya ran da iyayenka za su zo su kawo sadaki, su kawo kayan aure, ka shirya aure, sai ka zo gaba ɗaya a zuwa aure. Amma wannan hiran ya ishe ni. Kun gane? Ba kuma ita mai tambaya ba. That applies to all of you here. Mu gyara. Ki zo ki yi makaranta, ki wani ya dinga bata, ya hana mutanen zuwa, yau ya zo, gobe ya zo. Tun yana gaya miki gaskiya, kuna ya fara ƙarya, a fara ƙirga motoci, a dawo ƙirga jakuna, a dawo ƙirga shanu, a dawo ƙirga itace. Ha, ki wa kanki faɗa. Amma long relationship yana da illa. Long relationship yana da illa. Wannan is a different topic, ba time za mu samu ba. Saboda haka wannan kawai shine a taƙaice. Wallahu ta'ala alam. Nan bin ma ne tam.
An kawo kuɗinta amma kuma tana kula samari don son ranta.
Yawwa, na biyu shine ta ce an kawo kayan aurenta ko da kuɗin sadakinta aka kawo kenan ko? Wane ne kuɗin aure? Na gani ina so, ai ba aure ba ne. Kuna ji ko? Ku tsaya. Kun ga a da mutum yana zuwa neman izinin neman yarinya, mutum biyar, shida, bakwai, lokacin ba iskanci a lungu. Kun gane? Zai zo gidansu izini, yana neman izinin neman wani, wallahi sai ki ga samari biyar, shida suna zuwa wurin, har 10. A lokacin da na gani ina son, zaki ga kwalla, an jera kwalla a gidanku, ba za a taɓa ko ɗaya ba. Za a je, za a bata 3 months ko 4 months lokacin. Idan aka bata 3 to 4 months, ta gama hira, wannan ya zo, wannan ya zo haka. To a wannan lokacin kuma ba haramun ba ne. Muna ganewa? Neman izinin nema ne saboda ta zaɓa miji. Idan lokacin aka zo aka je aka gama, sai a bata 3 months. A cikin waɗannan biyar ɗin da suke zuwa, wa kike so? Dama dukkan su biyar ɗin an yi bincike, kowanne mutumin kirki ne. Wa kike so? Wa kike so? Sai da ce ina son wani. Kina son wani? Eh. Kin zaɓe shi a matsayin miji? Eh. A bata 3 days a yi istihara. Muna ganewa? In ta ce ta natsu da shi, sai sauran sai a kira su. To gaskiyan al'amari yanzu kan ta zaɓa miji, ku daina zuwa, sai a tsaye da su, a kwashe kwallayensu a ba su, su kama gabansu. Kun gane? Daga wannan ta riga ta zaɓa miji, ba za ta sake hira da wani kuma sai shi. Kun gane bambancin? To ita an kawo kuɗin na gani ina so, wata ila haka ne shi yasa, ko shi yasa yake wannan. So in dai irin wannan ne an kawo na gani ina so, ai bai ce na gani ina so ne. In a Fulani, na san Fulani suna wata al'ada su ma. In an ce an bayar, sai su zo su nemo wani al'ada na godiya sai su kai. In an ce an ba wane, to shi kenan an hana kowa zuwa wurinta. Na gani ina so an bayar ne ko ba a bayar ba, abin da ban gane ba, waye mai tambayan? Kamar yin geti.
Commitment cewa yanzu familinsa sun san yana nema, ita ma familin ta sun san. So ba wanda zai
Yawwa, kun je na Kanawa, ku ji. Saboda muna magana akwai al'ada da ko is reasonable. Idan aka kawo su a Kano, idan an kawo kayan na gani ina, yanzu muna maganar al'ada na Kano. Idan an kawo kayan na gani ina so, danginsa sun yadda, danginta sun yadda, an san shi kenan, to sauran an hana kowa zuwa kenan. To idan irin na Kanawa ne, idan ta irin wannan kuma ya zo ya ci kuma shi kenan, maganar aure ya fasa, ba mutunci ai. Ba mutunci. Amma a duniya yanzu da ake ciki ba, kuna ganewa? A duniya yanzu da ake ciki ba za ki tara maza da yawa haka ba, ba zai yiwu ba, irin na da ba ne. Shi yasa nace lokacin da ba a iskanci, kun ga na faɗa haka ko? Kun gane a ina? To yanzu ma kin biya sadaki, an biya sadakin ma sa ranar aure ma ya ɗauke ki a kai ki lungu. Ke, ya kike hira a tinted? Ka zo da rana ido na ganin ido, zauna a kujera a can ina nan. Minti 30 ka kama hanya ka tafi. Waya ƙarfe 6 kin ajiye waya, mu ba ma waya a gidan mai wuce ƙarfe 6. Kashe wayan ki bayar Allah. Honey, I'm missing you seriously. Wallahi rabin raina na kasa bacci. Kamar in ganka da daddaren nan. Wallahi ni ai ta ƙarya, sai kin je gida ki kasa zama, kina neman wuƙa da filo za ki kashe shi. Eh, saboda baki gani ba, ƙarya ce. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Kwanta ki bacci, ki tashi ki sallan dare, ga yawo Allah ya baki mijin aure na gari. Ya hana ki bacci, kina wani honey, ke ba mijinki ba. Eh, garin daɗi na nesa ya miki nisa, ya hana ki bacci, ya hana ki ibada, ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ƴan matansa sun fi 10, ya ce miki in bai aure ki ba zai mutu, ƙarya yake yi.
Malama, dan Allah ki mana haƙuri, afuwan. Question ɗaya ne ya rage kacal.
To.
Daga wannan an gama.